To, wannan Kwankwasiya gyauro ce ta tafiyar Malam Aminu Kano, kuma bi'iznillahi ta'ala ta yi dace da ɗa, shugaba, jagora, yayanmu, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ko kana son shi ko ba ka son shi, dole ne ka jinjina mashi saboda abubuwan da yake yi na taimakon talaka da 'ya'yan talaka da kuma ƙasa ga baki ɗaya. Ni tarayya ta da shi ko sanin shi, ina ganin tun wajen shekara 1985. Akwai wanda muka karatu da su, mutanen Kano, ajinmu ɗaya, sun yi aiki a Reka a lokacin, kuma yana gaba da su a ofis. Tun daga nan na san Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ina kuma ta bibiyar siyasar shi har Allah ya kai shi ga kujerar zama gwamnan jihar Kano. Sannan kuma baya ga wannan, akwai aiki da na yi a Kunci, na yi bibiyar siyasar shi, duk da ba jam'iyya ɗaya muke ba, na ga yadda yake tafiyar da al'amuran shi. Akwai wasu ƙungiya da ake ce ma 'yan biyar kowace ƙaramar hukuma. Ni ban taɓa ganin mutum mai ƙabilancin siyasa da san magoya baya ba irin Rabiu Musa Kwankwaso. Duk abin da za ka gaya mashi ko abin da za a je a gaya mashi, baya ga ya biyo dare ya zuwa gani da kanshi, sannan kuma yana da amintattun shi wanda za ka yi mamaki, mai yawa ma mai kosai ce ko kuma wani mai tebur, sai dai ka ji ya buga mashi waya ya ce, "Wane, me ake ciki? An ce mun kaza da kaza da kaza, me yayi gaskiyar magana?" Kuma nan take za a gaya mai gaskiyar al'amari, kuma zai biyo ya zo ya ga ko menene ne. Na gani, ba wai labari aka bani ba. Kuma na ga yadda ya taimaki 'yan kwangila da kuma injiniyoyi waɗanda ba ma 'yan asalin jihar Kano ba misali, saboda damammaki da ake ba Turawa, amma shi ya shahada ya ɗauki wannan damammaki ya riƙa ba 'yan Najeriya. Akwai mutane da yawa wannan aka magana aikin hanya, daga Julius Berger sai Borino Prolo sai Triacta sai Mother Cat da sauransu. Amma idan ka je jihar Kano, za ka je ka iske Sky Technical, ka iske wane ne Ɗan Agundi, wane ne da sauransu. Har ni kaina ya ɗauki aiki a ƙaramar hukumar Kunci ya bani, duk da cewa ni ba na asalin jihar Kano ba. Kuma akwai bambanci da ra'ayi na siyasa, amma kullum yana cewa shi idan ba a ba mutanen mu dama ba, ko da kuskure ne kai, to ka gyara kuskuren nan gaban aka sake ba mutum, ba zai sake wannan kuskuren ba. Amma ka ɗauki abubuwa kana ba baƙi, suna zuwa suna kwashe arzikin ƙasa, suna tafiya da su ƙasashen su, yana ganin cewa wannan ba abin taimako ba ne. Na gode ma Allah, yau an waye gari tafiya ta da tafiyar Kwankwaso ta zama ɗaya, mun zama abinda Hausa yake cewa takalmin kaza. Kuma insha Allah rabbi, yadda ake kallon wannan jam'iyya ana mata wani kallon reni, mu a nan jihar Katsina muna da tarihi. Haka jam'iyyar ANPP ta fara, aka ta cewa siyasar mu ko uwanmu, sai ga shi mun hana mutane bacci. Mun shiga lungu da saƙo, mutane kuma suka amsa kira, kuma aka yi zaɓen nan, kuma Allah ya ba mu nasara, aka yi amfani da ƙarfi aka anshe wannan. To gashi Allah ya dawo da mu kuma yanzu wancan ANPP, wannan kuma NNPP. Suna ka ba sai ka yi wani dogon lissafi ba, ka san cewa lokacin ya yi.